Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatimi lima sabaq nasir al-haqqi bil haqqi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, lalle mutane muna kira ga 'yan uwa a yi ƙoƙari musamman a cikin wannan wata ta Ramadan ɗin saboda yawaita ayyukan alkhairi. Kullum za mu ga Allah yana gaya mana cikin Alƙur'ani a ayoyi daban-daban. Wani waje za ka ji Allah yana gaya mana: "Sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard." Wani waje ka ji Allah yana gaya mana: "Sabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi samai wal ard." Bi ma'ana, aya ta farko tana nuna mana a yi sauri wajen neman gafara a cikin kowane irin lokaci. Haka yana nuna mana a yi tsere-tsere, bi ma'ana a yi rige-rige kamar musabaka a tsakani wajen neman gafara da wajen ayyukan alkhairi da kuma samun aljanna. To musamman a cikin wannan wata ta Ramadan ɗin, wata ne wadda malamai suka mana bayani cewa akwai bonus da Allah yake a cikin wannan wata. Allah yana ‘yanta bayinsa a cikin wannan wata ta Ramadan ɗin, Allah yana yin gafara, Allah yana yin rahma ga bayinsa. To saboda haka abin da muke kira ga 'yan uwa shine a dage wajen ayyukan alkhairi. Ayyukan alkhairi, idan mun faɗi ayyukan alkhairi, duk wani aiki da ka sani na alkhairi, na sadaka ne, na sada zumunci ne, faɗawa ko ɗan uwanka ko da kalma mai daɗi ne, a yi ƙoƙari a faɗa masa, wajen kuma raya wa'annan darare ɗin tun daga farkon Ramadan ɗin har zuwa ƙarshe, wadda za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi daman abin da ya shafi na filfilin dare wajibi ne a kansa, amma musamman a watan Ramadan, musamman kuma a goman ƙarshe, kamar yadda hadisi ya tabbatar cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam iza dakala ashrul awakir, cewa idan goman ƙarshe suka shiga, ahya lailahu, yakan raya daren gabaki ɗaya, wa aiqadha ahlahu, ya faɗaka ya tada iyalansa. Saboda haka bayan ya tada iyalansa, wa shaddal mi'zara, kuma ya ɗaura kwarjalar ɗinsa. Ɗaura kwarjalar, abinda malamai suka yi bayani shine abin da ake nufi wajen zage, ƙara zage dantse a cikin wa'innan kwanaki ɗin, musamman 10 na ƙarshen watan Ramadan. Saboda haka muna kira ga 'yan uwa, wannan dama ne Allah ya bamu. Daman da Allah ya bamu, ba mamaki bana ina nan ko kana nan, baɗi kuma baka nan. Kuma yana daga cikin daman abin da manzon Allah ya gaya mana, mu yi amfani da daman mu kafin mu rasa wannan daman, ko mu yi amfani da lafiyar mu kafin rashin lafiyar mu. Saboda haka mu yanzu Allah ya bamu dama, ya nuna mana wannan watan Ramadan ɗin, ba mamaki zai iya yiwuwa wani lokacin ba ma nan. Saboda haka wannan daman da Allah ya bamu, mu yi ƙoƙari wajen raya wa'annan darare da ranaku na Ramadan ɗin wajen yawaita ayyukan alkhairi, kamar yadda muka faɗa a farko, yawaita karanta Alƙur'ani, yawaita sadaka, yawaita ayyukan alkhairi, suna nan kace-kace dai ayyuka na alkhairi. Haka a yi ƙoƙari wajen wa'annan ayyuka na alkhairi. Muna roƙon Allah ya datar da mu, Allah ya ba mu ikon raya wa'annan ranaku na watan Ramadan da dararen su baki ɗaya, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna roƙon kuma Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.